Gida ne da ya ƙunshi mutane fiye da 300 a muhalli ɗaya, banda wanda suka yi aure, wasu suka tafi cirani, wasu kuma tantirancinsu ya hana su zaman gida. Tun daga bakin ƙofar gidan mutum ya san wane irin gida ne, saboda yawan ƙofofinsa tun daga kan kakanni, iyaye, jikoki, tattaɓa kunne da sauransu. Lokacin safiya ce, don bai fi ƙarfe 9:30 na safen ba. Gidajen kowa yana ƙoƙarin aikin gabansa, inda masu himma kan 'ya'yansu sun daɗe da tafiya makaranta. Maza kuwa wasu sun tafi gona. Shiru cikin gidan kake ji, babu wata hayaniya, kowa ya tafi harkarsa. Bayan ya samu abin da ya sawwaƙa ya zuba a cikinsa, sai iya ƙofar Kawu Shehu, wanda dama su kullum cikin faɗa suke, da Inna Larai da kuma Inna Karima. Ɗakin 'yan matan gidan ma ba kowa, sai wata matashiyar budurwa a kwance tana zuba bacci kamar ba gobe. Ta daɗe bata yi motsi ba, can kuma sai ta yi wata miƙa irin ta wanda ya more da baccin nan. Gyara zamanta ta yi a bakin katifar tata tana bubbuga kai da kuma jan majina da irin kamar mutum ya shaƙi ƙura ɗin nan. Kai, shi yasa daɗina da Burgu ya san dula. Wannan wiwi haka mai kyau, yanzu mutum zai ji shi a caji, duk wata gajiyarka sai ka ji ta tafi. Inda ana samun mai kyau haka, yaushe mutum zai ce ya yi asarar kuɗinsa kuma ai. Katsewa ta yi da zancen nata, jin wayarta ta yi ringin irin Nokia ɗin nan. Ta hau ƙara ta cika ɗakin. Juyawa ta yi tana yatsuna fuska ta ɗauki wayar kafin ta saka a kunnenta. Menene? Shine abin da ta ce tana ɗaga kiran. Sai kuma ta yi shiru don jin maganar da ake a ɗayan ɓangaren. In dai ka ji kira a wajen Alhaji Sama'ila, to siyasa ce ta ƙaraso. Yana so a yi masa aiki. To wallahi ka ji na faɗa maka, in har ya hau kujerar nan ya manta da mu, to sai ya yi da na sanin sani na a cikin rayuwarsa. Don sai na masa abin da har ya mutu ba zai manta ba. Kuma ka san zan aikata. Don haka yanzu ka faɗa masa, in ya amince ka zo ka ɗauke ni mu tafi a san abin yi. Yanzu dama nake maganar ka, don na ji daɗin dular jiyan nan akwai caji baba. Shikenan ka zo ka ɗauke ni, sannan ka ce arnan yaran nan su shirya ga ni nan zuwa yanzun nan. Fitowa ta yi a ɗakin tana wani garwaya hanya irin na iya shegen nan. Can kuma sai ta ɗauki bokiti da ma ruwa yake a ciki, alama wani ne ya ijiye. Ke Samima, ruwana ne na ijiye. Juyawa ta yi tana kallon mai maganar cikin ɗaga ido. To so what dan naki ne? Ijiyewa zan yi dan naki ne? In kuma kin ga a ta wani saƙo na ƙwaƙwalwarki ya nuna miki ina tsoron ki, to ki zo ki karɓa. Kin manta ina da labarin guntun sabulu na da kika yi wanka da shi? To an gaya miki ban sani ba? Dan dai muna yin hankali ne kullum, shi yasa muke barin ko ta kwana. Iye, ku zo ku ji min wata magana. Wai Samima ce ta yi hankali. Da kuwa an yi ruwan farin ciki a garin nan. Kuma na rantse kika shiga wanka da ruwan nan sai na miki abin da ya fi na ruwana. Dan ni ma ina da wajen zuwa da safen nan. Ke Samira, ya ishe ki haka. Maida min maganar in ba so kike daga ke har mazinacin bazawarin naki da za ki wajensa na juya rayuwarku ba. Kuma in kin fasa ɗaukar matakin banza shashasha. Kai lallai ma yarinyar nan. A haife ki a gaban mutane amma ki dinga yi wa mutum maganar da uwarsa bata isa yi masa ba. Shegiya 'yar daba kawai. Ha ha ha, gwanda da kika faɗi abin da yake bakinki. Amma bari na fito na same ki a cikin gidan nan. Yau wallahi mai raba ni da ke ko? Sauri Samira ta yi ta bar wajen, don yanda ta ga ran Samima ya ɓaci ba abin da ba za ta iya mata ba na rashin mutunci. Takaicinta ɗaya ma, yarinya ƙarama ta takura musu ta addabe su. Gashi sun yi waya da bazawarinta Saminu, ya ce zai zo ya ɗauke ta su tafi bikin abokinsa a Kaduna. Tana ta murna.
Yanzu ta san dole ta tafi ba wanka, saboda gudun haɗuwarsu da Samima a yau. Don ta san in ba wucewa ta yi ba, tsaf za ta aikata abin da ta ce. Ba ta daɗe ba a banɗakin ta fito. Har yanzu fuskarta babu fara'a saboda saɓanin da suka yi da yayarta Samira, wanda suke uba ɗaya su da ita. Ɗakin nan nasu ta shige, ta nufi hanyar wajen kayanta. Don ɗaki kawai suka haɗa da 'yan matan gidan, amma kowa sabgarsa daban. Gwanda su wani lokacin in wata ta yi samuwa ana zama a ci ana dariya da yada zance. Amma Samima in ta shigo da abu a gabansu za ta cinye, in ya ishe ta ta ba wa yaranta bingo. Mayuka ta fitar lotion masu gyara fata ta mulke jikinta kafin ta ɗauko wasu kaya irin na saki irin na farauta, amma an yi musu ɗinki irin na mata, riga da wando. Bayan ta gama saka kayan ne kuma aka shafa hoda kafin aka ɗauko baƙin jan-baki wuluk ta shafa ƙaramin bakinta da shi. Ga kuma kwalli da ta shafa sa yanda take so. Juyi ta yi a gaban madubinta kafin ta ɗauki gyalenta ta naɗe shi a kafaɗa ta fito daga ɗakin. A bakin hanyar fitarta daga ɗakin suka ci karo da wani ɗan anguwarsu yana rataye da 'yar gidan Inna Larai a kafaɗarsa. Yarinyar sai kuka take, ba za ta wuce shekara 7 ba. Samima ce ta fara ganinsa tare da tambayar lafiya? Ah Samima, jar wuya. Haka kowa ke kiran Samima a waje. Wallahi a hanyar shagon Ili na ganta a kwance, jini yana binta. Shi ne da na tambaye ta ta ce min wai Labiru ne abokin yayanta ya yi mata haka. Ayya, to sannunka da ƙoƙari, za ka iya tafiya. Bayan ya tafi ne Samima ta ɗauki yarinyar ta yi ƙofar su Inna Larai ɗin da ita. Inna Larai, Inna Larai, Inna Larai. Suna cikin habaici, kowa yana ƙofar ɗakinsa ita da Inna Karima. Sai ta jiyo tare da cewa, ke miye ne kike ta zunduma min kira kamar za ki cinye ni? Iye, haka ne abin? Samima ta faɗa tana ijiye Hanifan a gaban Inna Larai. To ga shi nan, 'yar tatsitsiyar 'yarki ce wani gardin ya farɗe ta, ko na ce ya buɗe ta a ledarta. Sai ki zo ki ɗinɗima mata ruwan zafi, ba masifa za ki tsaya yi ba. Ita ma alamun kwaɗayinta ne ya kai ta sahu tun lokacinta bai yi ba. Lallai Samima, abin da za ki ce ma kenan? Wani ɗan tsinanniyar ne wannan? Waye kuwa banda Labiru abokin ɗanki Manu? Ba ke kike manna masa ita ba, don kin ga yana siya mata shayi da safe? Ba ku da aiki sai kwaɗayin tsiya? Sai ki ɗinɗima mata ta samu ta ware. Ko ta yi harkar da ƙwarin jiki. Ni na tafi, in na dawo da kaza na ɗan bata, ko ta maida jinin da ya zuba. In kuma ni ma ban dawo ba, ta can ta can. Ga wannan ki saya mata ibuprofen saboda zafin jiki. Ta faɗa tana miƙa wa Inna Larai ɗin ₦50. Wani wawan tsalle Inna Larai ɗin ta yi tare da buge kuɗin da yake hannun Samima, kafin ta bi ta da wani ashar mai ɗumi. Inna Karima kuwa tana gefe tana zuba uwar dariya kamar maƙogwaronta zai fito don mugunta. Komawa kanta zagin ya yi. Cikin haushi Inna Larai ta yi kanta suka runtume da faɗa. Tana zaginta tana kururuwa. Ganin mutanen gidan sun fara sanin abin da ya faru ne ya sa Samima zagewa ta fice daga gidan. Tana fita ta samu Burgu a kan mashin yana jiranta. Burgu yana ganinta ta fito ya tada mashin ɗin ya fara diri. Ɗalewa ta yi suka fara tafiya. Yana ba ta labarin yadda suka yi da Alhaji Sama'ila. Duk zancen da yake yi ba ta kula shi ba, sai ma umarni da ta ba shi cikin ƙaramar magana. Ka saka su Dodon Dawa su kama Labiru ɗan Malam Sule, su kai min shi gidan Ƙarangiya, su ɗan taɓa shi kafin na je wajensa gobe. Shugaba Reza me ya yi haka? Bai shafe ka ba, ka yi yanda na ce kawai. Wai yau Labiru ya ga ta kansa tab. Da haka har suka isa gidan ƙungiyar tasu.
Burgu bai sake cewa komai ba saboda ya ga yadda shugabar ta murtuƙe fuska. Gida ne da aka yi wajen da langa-langa, sai kuma ɗakuna na bulo guda biyu da kuma ɗakunan ɗan tsakar gida. Babu ko sallama haka suka saka kai, inda kowa ya tashi yana yi mata barka da isowa. Ɗakin da yake farko ta shiga tare da hakimcewa akan wata kujera wadda aka saka tebur a gabanta. Su kuma suka zauna a sauran kujerun ɗakin. Uhum uhum, kamar yadda kuka sani, wannan ƙungiya ta kafu ba da iya taimako na ba har da naku. Sannan muna abu ne bisa tsari. In mun yi abu sai da dalili. To don haka ba ma son katsalandan da 'yan sanda. Alhaji Sama'ilu ya ba mu aikin ragamar siyasarsa. Don haka za mu je yau, amma iya mutum shida ne za su biyo mu. Sauran na saka Burgu ya ba ku aiki, shi zai faɗa muku mai na saka shi. Ya sa ku aiwatar, kuma kun san ba na son ganganci. Don haka ku kula. Kai kuma Asusu, ta faɗa tana nuna wani ɗan saurayi a gefen Burgun a zaune. Nawa muke da shi a cikin bankinmu na ƙungiya? Eh shugaba, iya 30,000 ne. To ka ba wa Dodon Dawa 10,000 ya sayo mana siga, ka ji, da lemu. Wannan kuma ka tambayi Burgu inda ake saida dula mai caji ka sayo mana ita. Don wacce ka kawo wancan satin ta asarar kuɗi ce kawai. In na dawo daga wajen Alhaji Sama'ila akwai shagali. Ihu wajen kowa ya ɗauka mai faɗuwa suna yi. Sai oga kina abin da kike so. Sai shugabar gidan gandu. Da girman kujerarki. Sai reza, ki yanki wanda ya saye ki. Idan ya kuskuren riƙe ki ba daidai ba, kuma dole ya gyara ya yi aiki da ke. Wuhuhu, to ya isa haka maza. A yi haramar fita aiki kawai. Kowa tashi ya yi inda masu kamo Labiru suka tafi. Bayan Burgu ya yi musu bayani. Sannan masu bin shugaba Sima Jarwuya kuma suka bi ta a baya da mashinansu. Sai gidan Alhaji Sama'ila. To farkon farawa kenan a cikin littafin Gidan Gandu. Labiru ne a zaune shi da abokansa suna shan rake a bakin rafi. Kai ka ce ba abin da ya aikata, hankalinsa kwance kamar tsumma a cikin randa. Yana cikin zance sai waigawa kawai yayi ya ga ba kowa a gefensa. Kamar dama ba zaune suke da shi da mutane ba. Tun kafin ya yi magana ya ji an toshe masa baki. Yayin da wani duka ya ziyarci ƙeyarsa ta baya. Daga nan bai sake jin komai ba sai duhu da ya lulluɓe ganinsa. Sungumarsa suka yi suka saka shi a bayan mashin ɗin ɗaya daga cikinsu sai gidan ƙarangiya. Jefa shi suka yi a ƙasa kaman kayan wanki. Yayin da ɗaya daga cikinsu ya ce, "Kai baba, yanzu za mu daba shi kamar yadda shugaba Reza ta ce, ko kuma kawai mu bar shi ta ji da shi?" Ha ha ha, na yi dakon kawo shi a banza? Wallahi sai na ɗan taɓa shi. Dama ina jin haushinsa, sani ne baka yi ba. Shi ne fa wanda ya kai mu ya nuna wa 'yan sanda mu, lokacin da muka sato akuyar Hajiya Delu za mu babbake mu maida maiƙo. Ka sani ai da ƙyar muka sha. Ba don shugaba Jarwuya tana nan ba, da tuni sun tara mana jini da majina. Gaskiyarka arnon mazaje, dole mu ɗan maule shi ko kaɗan ne. Don babu abin da na tsana kamar masu baƙaƙen kayan nan 'yan sanda. 'Yan banza, sai ka ce cinnaku. Dariyar 'yan daba suka sa baki ɗayansu. Kafin ɗaya daga cikinsu ya samu daidai ɗuwawun Labiru ya narka masa sandar hannunsa. Wani wawuyar zabura ya yi ya miƙe yana rarraba ido a kan kowanne ɗayansu. Ɗaya daga cikinsu ne wanda shi ne ya daki Labirun, da alama shi ne shugaba. Idonsa ya ɗau kwalli kamar tsohon ɗan farauta. Hege. Gama ƙare mu da kallo, yau uwarka za ka ci a wajen nan. Don ma ba mu san me ka yi ba. Amma tun da ka taɓo shugaba, yau katariyarka sai ta yi jawur a wajenmu. Yana gama magana ya hau laftar Rabilu kamar an aiko shi wajensa. Sai da suka yi masa lilis kafin suka bar shi yashi a wajen tare da rufo ƙofar suka bar wajen. Basu wani daɗe su Samima suna tafiya a hanya ba suka iso gidan Alhaji Sama'ila. Gida ne sananne, kowa ya san shi saboda siyasarsa. A bakin ƙofar gate ɗin gidan suka yi fakin ɗin mashinansu kafin suka tunkari mai gidan na mai gadin gidan, wanda yake zaune a kan benci yana jin rediyo. Burgun ne ya fara masa magana cikin gadara. Kai dattijo, maza shiga gidan ka sanar da mai gidan isowar mu. Bai ce komai ba sai tashi da yayi ya shiga gidan don aiwatar da abin da suka saka shi, saboda tsira da mutuncinsa. Bai daɗe da shiga kuwa ba sai gashi ya fito. Eh, na shaida masa isowarku, ya ce ku shiga daga ciki. Shikenan dattijo, godiya muke. A falon baƙi suka same shi ya baje akan kujera tare da ware cinyoyi yana shan iska, saboda ƙibar da yayi irin ta 'yan siyasa. Washe bakin nan yayi yana musu barka da zuwa. Samima ce ta kalle shi tana yatsuna fuska, bayan ta zauna akan kujerar ɗaya daga cikin falon. Ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ta yi kafin ta ce, "Kafin a fara komai Alhaji, haɗa wannan cinyoyin naka waje ɗaya tukunna. Dan ban ji daɗin zama ba da ganin yadda ka wani ware ƙafafu kamar mai jiran kaciya ta biyu." Cikin kunya da kuma dariya irin ta 'yan duniya ya haɗa ƙafafunsa waje ɗaya. Amma da gani bai ji daɗin yadda Samima ta dizga shi ba a gaban yaranta. Sai dai babu yanda zai yi tunda shi yake nema a wajensu. Maganar abin da ya tara su suka fara yi game da abin da yake so su yi masa na mutane, musamman matasa na birni da ƙauye. Samima ce ta yi saurin katse shi tare da cewa, "Dakata, har da ƙauye kake son mu yi maka ko iya cikin gari? Sannan kana son mu kula da ta ɓangaren 'yan sanda ko kuma ba ruwanmu da su?" Eh, kowanne nake so a yi, ni dai kawai na samu na hau zaɓen nan shikenan burina ya cika. To sharaɗinka shine za ka ba da rabin kuɗi yanzu, sauran rabi kuma sai ka hau zaɓe. Amma idan ka hau zaɓe ka manta da mu, to ka sani sanda ka sauka a mulki sai dai ka nemi wani garin ba dai nan ba. Dan bana barin bashi, ko ranka za ka sayar sai ka biya ni kuɗina, bai dame ni ba. Sannan idan wani yaro na ya shiga hannun hukuma, kai ke da haƙƙin fito da shi. Idan ka yarda da sharuɗɗana, ka yi wa Burgu magana zai kawo maka takardar saka hannu. Gilas ta fitar daga cikin jakarta ta toshe fuskarta, kanan ta miƙe tsaye. Har ta juya za ta fita can kuma ta dawo. Am, kar ka manta, ina da lauya wanda ba a siyansa da kuɗi. Kar ka yi ƙoƙarin wani kuskure, don ni ba irin sauran 'yan dabar ba ne. Ku tashi mu tafi yara. Kowa miƙewa ya yi kamar dama umarninta suke jira. Sun zo daidai ƙofar fita ne suka haɗu da wani gayen ɗan siyasa, gogagge ne shi ma. Da alama ya fi Alhaji Sama'ila ma matsayi a siyasar. Tsayawa ya yi kamar wani gunki ya tsare Samima da ido, wanda ta ba shi hanya tun ɗazu ya wuce. Ganin shiru kamar ba shi da alamar wucewa ne ya sa ta ɗagowa don ganin mai yake kallo haka. Wani ɗan iskan kashe mata ido ya yi tare da lashe baki irin na 'yan duniyar nan. Da yake ita ma shugaba ce a wajen, cikin sakanni ta gano mai yake nufi. Take kuwa ta mayar masa da martani ta hanyar ɗaga masa girarta ta hagun. Ki bani nambanki idan ba za ki damu ba mana. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.